اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20، yau muna 13 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 29 ga watan 5 2018. Wata za ta karɓi musulunci. Daga ina kike? Daga ina kike? Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kin ce kin amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alƙur'ani. Kin yadda? Kin ce daga yau kin yadda, kin amince, kin kudire Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane. Kin yadda da haka? Menene sunanki? Ne musulunci. Me sunanka a da? Sunanka? Ezra. Ezra. Oke, Isra'ila kenan. To a ci gaba da kiranka Ezra. Wanne kake so? Mustafa. Muhammadu Mustafa. Ya ce a dinga kiransa Mustafa. Muna sa Muhammadu Mustafa. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Muna fata Muhammadu Mustafa, Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu, akwai makaranta da muke da ita inda ake karatu duk Asabar da Lahadi, ake ba da ilimi ga waɗanda suka musulunta da kuma sauraron larurorinsu domin a ba su gudunmawa. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci.
الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا
Lam yakhluq aljannata illa li Isra'ila wa waladihi. Cewa Allah ta'ala bai halarci aljanna ba sai ga Isra'ila da ‘ya'yansa kawai, Annabi Yaquba da ‘ya'yansa kawai su ne ‘yan aljanna. Fa nazalat hazihi ayatu, sai wannan aya ta sauka take ƙalubalantar su. Wani ma zai musulunta. Daga ina kake? Tungo. Kana so ka musulunta bisa amincewarka da yardarka da zaɓinka, ko bisa wani ya matsa maka yi maka dole? Amincewarka. Wani addini kake yi da? Shekararka nawa? 22. To zan gaya maka abin da ake yi a shiga musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Ka ce daga yau na yarda bisa amincewa ta ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala shi kaɗai. Ka amince da wannan? Ka ce ka amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, Allah ya aiko shi da musulunci da Ƙur'ani. Ka yadda da wannan? Ka ce ka amince, ka yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda da wannan? To wannan shine musulunci. Wane suna ake kiranka da shi a da? Insulin. To kis. To koma dai me yanzu kana so a ci gaba da kiranka da wannan sunan? Wane suna kake so a canza maka? Sadiq. Abubakar Siddiq. Ya ce yanzu a dinga kiransa Abubakar ne Siddiq. Don haka ka zaɓo babban suna wanda a cikin al'umma Annabi shine lamba ɗaya wajen imani, wajen jajircewa, wajen dukkan abubuwan da ya sa aka ba shi satifiket ɗin aljanna. Muna fata Allah ya sa ka biyo hali da ɗabi'o'i irin na Sayyidina Abubakar. Allah kuma ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Ga wata nan ma ta shigo, ita ma tana sha'awar musulunta. Daga ina kike?
Daga Wandali.
Daga ina? Wandali. Gari ne? A nan gari ne? Wake hanya biyu? Kin zo ki musulunta?
Eh.
Bisa amincewarki da yardarki?
Eh.
Ba wanda ya matsa miki ya miki dole?
Ba kowa.
Ke kike son musulunci?
Eh.
To shekarunki nawa?
22.
22. Wani addini kike yi a da?
Kirista.
To zan gaya miki kalmar shahada sai ke faɗa in kin amince kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Kin ce na shaida daga yau ba abin da bauta bisa gaskiya sai Allah. Kin yadda?
Na yarda.
Kin ce kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin amince?
Na
Kin ce kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne mai daraja, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda?
Na yarda.
To wannan shine musulunci. Yanzu me sunanki?
Sunana Dorcas.
Sunanki?
Dorcas.
Dokas. A ci gaba da kiranki da wannan sunan?
A'a.
A musanya miki? Wanne kika zaɓo da kanki?
Ina son Hanan.
Hanan. Hanan. Wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya. Hanan yana nufin tausayi, mai tausayi, kamar rahama ne. So sunanki Hanan. Muna fata Allah ya sa ki zama mai rahama a zuciyarki, kuma Allah ya sa baki ilimi mai amfani. Akwai yan uwanmu mata suna nan musulmi masu ilimi da za su ke koyawa wacce ta musulunta, za su ɗauki bayani su yi miki dalla-dalla akan abin da ya hau kanki a musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Wani ma ya gabato zai musulunta. Daga ina kake? Daga ina ka taho?
Daga Daban Fulani.
Daga ina?
Daban Fulani.
Jauran Fulani? Daban Fulani. Fulani suna da daba? Sunan gari ne. Daban Fulani sunan gari ne. A wace lokal gama yake?
Kwami.
Kwami. Kana so ka musulunta?
Eh.
Shekarar ka nawa?
23.
23. Wani addini kake yi?
Christianity.
Kai kake so ka musulunta bisa amincewarka ko akwai matsawa da takurawa daga wani?
Eh, bisa amincewa na.
Da yardarka da jin daɗinka, ba wanda ya matsa ma?
Babu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi wa rasuluhu.
Abdullahi wa rasuluhu.
Ka ce daga yau na yadda na amince ba wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
Ka ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alkur'ani, zan masa biyayya. Ka yadda?
Na yadda.
Ka ce yau ka amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryamu mai daraja, amma ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Ka yadda?
Na yadda.
Wannan shine musulunci. Kana so a ban maka sunanka ko a canza maka? Wanne ne sunanka?
Yahaya ne ake kira.
Yohana.
Yahaya, eh.
Yahaya, to ai Yahaya kenan ko? Kaga a baka a Yahaya shi ya dace ko?
A.
Kana son wani sunan?
Eh.
Wanne kake so?
Ibrahima.
Ibrahim. Kaga ko kakan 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 Yahaya ya ce daga yau maimakon Yohana a dinga kiransa Ibrahim. Allah ya ambaci Annabi Ibrahim so 69 a cikin Alkur'ani, kuma shine wanda duk annabawan da suka biyo bayansa su 18 duka 'ya'yansa ne. Muna fata Allah ya ba tabbatar da kai akan tauhidi da sunna irin ta Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai 'yan kwamitinmu sun buɗe makaranta, za su yi maka bayanin menene musulunci, me ya hau kanka yanzu yanzu, me ya kamata ka koya zuwa tsawon lokaci har ka fahimci addinin da ka shigo. Da haka muna fata 'yan kwamiti gashi nan, ku je ku koya ma Ibrahim musulunci yadda kuke koyawa. Allah saka muku da alheri. Abin da ya sa kuka ji muna tambayan shekaru da suna da inda mutum ya fito da shi ya aminta ko ba shi ya aminta ba, wasu daga ciki sai an je kotu ma. Wasu ma mun samu labari yaron da ya kawo wani yaro ya musulunta, iyayen yaron sun kai ƙara, an kama yaron an ɗaure shi. Dole sai mun tura lauya, sai an je an yi ta musanyen miyau, wani a tafi kotu, wani a yi kaza, a ce shekarunsa ba su kai ba, ai a dokar ƙasa sai mutum ya kai shekara kaza zai musanya ko ya canza ko ya kaza. Da irin waɗannan saboda matsalolin kotu, wasu kuma sun ce matsa musu ake yi, ba bisa amincewarsu ne suke zuwa su musulunta ba. Shi yasa muke ba mutum dama ya yi bayani duniya ta ji cewa shi ya musulunta da kansa, ba wanda ya matsamar, ba wanda ya dole, babu wanda ya gayyato shi. Bayani ya ji ana ta yi na musulunci, ya gamsu zai musulunta bisa raɗin kansa. Wannan domin duniya ta ji cewa mutane suke zuwa afwajan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane su suke kawo kansu su musulunta, kuma ga kwamitinmu mun tanada wanda aikinsu ba dare ba rana shine su ilmantar da waɗannan waɗanda suka musulunta. Wasu ma iyayensu su kore su in sun yi fushi, mu za mu ba su masauki, mu ba su abinci, mu ba su gurin kwana, mu koya musu kuma ilimi da sana'a. Wasu ma karatunsu za su ci gaba da karatu ko a sakandire ko a institution ko a jami'a ko a wani guri. Wannan kwamitin da kuke gani su suke ɗaukan wannan wato aikin. Wasu ma kuma idan iyayen sun ƙi yarda su koma su ce babu ruwansu da su, iyayen nan su waɗannan 'yan kwamitin su ne iyaye, su suke musu kayan ɗaki bayan sun samu miji a yi musu aure. Ina jin an ɗaurar da misali aƙalla 150. Ga ciyaman nan Dr. Muhammad Lawan shine ciyaman, yana gaya mun an aurar da 150, wanda kuma duk da kayan ɗakin da komai wannan kwamitin ne. Bayan an yi auren ma su suke ci gaba da kula da su. In an yi yaji ma ko an samu matsala dai gurinsu za a sake dawowa. Kuma auren nan a wannan masallacin ake ɗaura shi, ana gayyata ku ko kuna zuwa ɗaurin aure. To an ɗaurar da 150 cikin irin masu zuwa su musulunta. Mazan kuma akwai kuma 60 a ƙasa in akwai wanda ya shirya. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da su a cikin addinin musulunci baki ɗaya. Kanatil yahudu taz'umu, Yahudawa suna rayawa, annallaha ta'ala lam yukhliqil janna, cewa Allah bai halicci aljanna ba illa li Isra'ila wa waladihi, sai ga Isra'ila da 'ya'yansa kawai. Wai mu ba za mu shiga aljanna ba a aƙidarsu, su kaɗai ne 'yan aljanna.
Fa nazalat hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta sauka ake ƙalubalantar su cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi. Kace idan ad-darul akhiratu, gidan lahira, khalisatan ta tabbata ta kuce ku kadai, inda Allahi a wajen Allah, min dunin nasi, banda sauran mutane, lakum gare ku ku kadai, ku kadai ne yan aljanna. In dai haka ne to fatamanna wal mauta, ku yi gurin mutuwa, ku yi gurin mutuwa, tunda wanda zai shiga aljanna ya zai tsaya yana ta shan wahala a duniya. Ku ce Allah, in dai mu kaɗai ne 'yan aljanna a gurinka, sauran mutane ba za su shiga aljanna sai mu kaɗai ba, to Allah ka kashe mu ku gani. To sai suka kasa. Sai Allah ta'ala ya ce in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, to ku yi burin mutuwa, ku yi burin mutuwa, ku yi marmarin mutuwa, kuma ku roƙa wa kanku mutuwa. Mu dama ba mu ce aljanna ta mu ce mu kaɗai ba, shi yasa mu ba za mu shi kawai ne ce to ai kuma musulmi in kun ce kuma aljanna ce ta ku ku kaɗai, to kuma ku burin mutuwa. Sai mu ce a'a, mu dama ba mu ce ta mu ce mu kaɗai ba, mun ce ta mu ce da dukkan wanda ya imani da Allah, ko a cikin al'umman annabi yake ko a sauran al'ummatan da suka gabata kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama, duk waɗanda suka yi imani da annabawa suka bi su akan abin da Allah ya aiko su da shi, su ma za su shiga aljanna. Matsalar da suka ce khalisatan ai khassatan, su kadai ne yan aljanna banda sauran mutane. Shi yasa da Ibnu Kasir ya ce to wannan aya kamar ana kiransu ne su zo a yi muƙabala tsakaninsu da musulmi. Mu muna cewa aljanna ce tamu mu kadai, su suna cewa aljanna ce tasu su kadai, to a zo a yi muƙabala. Sai malamai suka ce wannan fahimtar ta Ibnu Kasir akwai kuskure a cikinta. Mu musulmi ai ba mu ce aljanna ce tamu mu kadai ba, don haka su kadai su ma abin da ya sa aka kalubalance su da suka ce aljanna ce tasu su kadai. Don haka a nan ba ce aka yi su zo a yi muƙabala ba, a'a, idan aljanna taku ce ku kadai yadda kuke rayawa, to ku yi burin mutuwa. Mu ka dama mu ce aljanna ta mu ce mu kadai ba, mun ce ta mu ce da duk wanda ya yi imani da Allah, ya bi annabin da aka aiko masa a zamaninsa bai canza ba, ya rasu akan wannan aƙidar, shi ma zai shiga aljanna. Amma bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci da alƙur'ani, ba wanda kuma zai shiga aljanna sai wanda ya bi shi. Ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba wanda zai ji saƙona, ya ji karantarwata, ya ji ilmantarwata, bai yi imani da ni ba ya bi ni, ko a cikin Yahudi yake ko a cikin Nasara, face sai Allah ya danna shi a wuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne hanyar shiga aljanna. Daga aiko shi har zuwa ranar tashin alkiyama duk wani addini an soke shi, kai musulunci kawai shine addinin tsira. Shi yasa Allah ta'ala ya kalubalance su da wannan. Sai Allah ta'ala ya ce walai yatamannahu abadan, kuma ba za su taɓa yin burin mutuwa ba har abada. Wannan ƙalubale kan ƙalubale, saboda mai bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar na kashe annabawa da ƙaryata su da jirkita attaura da sauran laifuka da suka aikata. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ta'ala yana da cikakken sani da azzalimai. Wal kafiruna humuz zalimun, irin kafircinsu mai haɗe da zalunci, wanda suka ga gaskiya suka ƙi aiki da ita. Sannan sai Allah ta'ala ya yi musu irin wannan ƙalubale a cikin suratul Juma'a, amma da yake da'awar ta bambanta sai ƙalubalen ma ya kusan ɗan bambanta kaɗan. Ya ce ƙul ya ayyuhal lazina hadu in za'amtu annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiqin.
Wala yatamannawnahu, nan walan yatamannawhu, can wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A can sun yi da'awar cewa su kaɗai ne masoyan Allah, a nan kuma sun yi da'awar cewa su kaɗai ne za su shiga aljanna. Idan ka karanta waccan aya ta cikin suratul Juma'a, ka karanta wannan, bambancin shine can qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum, idan kuna rayawa annakum awliya'u lillahi, ku ne waliyan Allah, ku ne masoya Allah, ku ne majibinta Allah, min dunin nasi, ragowar mutane su ba masoya Allah ba ne, ba su Allah yake so ba, ku kaɗai ne ash-sha'bul mukhtar, wato al'umma zaɓaɓɓiya. To fatamannawul mauta, ku yi guri, ku yi fata, ku yi marmari, ku roƙi mutuwa, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Ai mutumin da yake son Allah ai baya tsoron gamuwa da shi. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Mai son ya gamu da Allah, Allah ma yana son gamuwa da shi. Wanda baya son gamuwa da Allah, shi ma Allah baya son gamuwa da shi. Lahira sai dai ka tafi dole, tunda an ce kowa sai ya mutu. Kun ga ashe kenan a can Allah ya kalubalance su da cewa wala yatamannawnahu, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu suka aikata na laifuffuka da taɓargaza iri-iri, ba za su so gamuwa da Allah ba. Shi yasa da kansu sun yi ikirari sun ce za su shiga wuta. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, wato wuta ba za ta taɓa mu ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Kuma suka ce nahanu abna'ullah wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah, mu Allah ya fi so. Suka ce kuma kunu hudan aw nasara tahtadu, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba mai shiga aljanna in ji Yahudawa sai ba Yahude, ba mai shiga aljanna in ji Nasara sai ba Nasari. Saboda haka Allah ta'ala ya ce walan yatamannawnahu wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Nan kuma ya ce walan yatamannahu. Me bambancin la da lan? Ita la tana kore yanzu, wala yatamannawnahu, ita kuma lan tana kore gaba. Walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burin neman mutuwa ba har abada. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu suka yi. Amma su kun ga nasara, su kuma sai aka ce su zo a yi muƙabala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'anatallahi 'alal kadhibina. Da suka zo annabi ya gaya musu aqidan mu akan annabi Isa ba dan zina ba ne, ba dan Allah ba ne, mai daraja ne, mai girma ne, mai kasaita ne, dan Maryam ne, kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da aka yi musu wannan bayanin sai suka nuna su ba su yadda ba. Sai aka ce to in ba ku yadda ba a zo a yi mubahala. Ita ko mubahala haɗuwa za a yi, ku ku fito mu mu fito, a haɗu a guri ɗaya, a ɗaga hannu a ce Allah mu mun ce mu ne muke kan gaskiya, mu muke binka, waɗannan ma sun ce su suke kan gaskiya suke binka, Allah a cikinmu ka la'anci maƙaryaci. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da kansa, ya fito da Hassan, ya fito da Husaini, ya fito da Aliyu, ya fito da Fatima. Abin da ya sa Annabi bai ɗauko ragowar sahabbai ba, saboda waɗannan su ne ainihin madarar zuriyarsa, domin kada wani ya ce shi an raba shi.
Sai ya ɗauko wanda in ma la'ana ce ta sauka a kansa da iyalansa. Kun ga wannan shine yake nuna musulunci gaskiya ne. Kamar yadda a lokacin yaƙin Badar da ɓangaren Qurayshawa suka fito da Walid bin al-Mughira, suka fito da Shaiba bin Rabi'a da Utubatu bin Rabi'a da Walid bin Utubatu bin Rabi'a suka fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka gaya masa suwaye suka fito, sai ya ce Hamza ya fito, ya ce Aliyu ya fito, ya ce Abu Ubaida abin nan Ubaidullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib ya fito. Hikimar a nan, Annabi bai ce wani sahabi ya fito ba, sai ya ce danginsa su fito. Wannan shi ke nuna musulunci gaskiya ne. In ma za a yi kisan, a fara kashe danginka da 'yan uwanka. Ko duk abin gaskiya za ka ga masu shi suna shigewa gaba ana yi da su. Mutum ne ya zo ya gaya maka falalar kundin bala da ɗana bam a tafi lahira, kuma shi sai ya zamansa. Kamata ya shi wanda ya gaya ma falalar ya fara ɗanawa. Ka ce wa mace da yaro in sun ɗana bam, sun je sun tayar da bam a kasuwa ko a masallaci ko a wajen taro, za su shiga aljanna. Kai ba ka san aljanna? Kai mai turo su, kai ka ɗana bam ɗin a jikinka, kai ka je kai mana. Me yasa kai za ka ɓuya ka turo yaro, ka turo mace, ka turo tsoho? Kaga da yake manzon Allah addininsa gaskiya ne, sai ya shiga gaba da shi da danginsa, cewa in mutuwa ne a fara kashe Hamza, in mutuwa ne a fara kashe Ali, in mutuwa ne a fara kashe Ubaidullah, in mutuwa ne manzon Allah yana gaba. Kowa ya gudu, shi yana tsaye na ana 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 nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Haka nan masu haukata mutane su kawo su kan titi su ce sun zama zakiru. Kaga mutum da carbi 50 a wuyansa, rigarsa ta yi dukun-dukun. Babu shehin da yake zuwa kan titi shi ya mai da kansa haka. In gaskiya ne, me yasa shehin nan su ba za su zo kan titi su zama haka ba? Su suna cikin mota da AC a manyan gidajensu, amma ga wani akan titi an haukata shi an kira shi zakiru, har da malam buɗa mana littafi. Kaga ai duk abin da kaga babba baya yi sai dai a sa ƙarami ya yi, to ba gaskiya ba ne wannan abu. In gaskiya ne cewa in an haukace ana shiga aljanna, ku ku fara haukacewa. Ku kuma in an kashe kai ana shiga aljanna, ku manyan ku fara zuwa ku kashe kanku. To shine kalubalen da aka wa Yahudu da Nasara, cewa ku Nasara, mu a aqidan mu Annabi Isa ba Allah ba ne, a aqidan mu ba dan Allah ba ne, ba kuma dan zina ba ne. Mu a gurin mu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wanda bai yadda da wannan ba ya zo ai mubahala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil wa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibina. Sun yi da manzon Allah ya fito aka ce ina suke, suka ce kai, ba za mu yi ba. Babu al'ummar da za ta yi irin wannan da annabi sai Allah ya shafe ta daga doron ƙasa. Suka ce ba za mu yi ganganci ba. Me ya nuna kenan? Sun yadda annabi gaskiya ne, suka ƙi su bi shi. Da aka ce ma Yahudawa fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, sun yi me yake nunawa? Ba su da gaskiya. Kuma Allah ta'ala ce ba za su yi ba, wani ƙalubale, kuma ba su yi ɗin ba. Yanzu misali ai sai su ce to bari mu yi don ma mu nuna cewa Ƙur'ani ya ce ba za mu yi ba kuma mun yi. To suka ce an ƙi a yi ɗin. Aka ce dama ku Allah ya ce ba za ku yi ba, suka ce eh ba za mu yi ɗin ba. Kaga wannan shi yake nuna gaskiya Alƙur'ani. Da haka malam a nan yake cewa wa minad dalili, yana daga cikin dalili ala ilmihim bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama sadiqun. Daga cikin dalilin da ke tabbatar cewa manzon Allah gaskiya ne, su ma sun sani, annahum ma tamannawul mauta, ba su yi gurin mutuwa ba.
Wa akbaru dalili ala sidiqihi, kuma babban dalilin da ke tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu akhbara annahum la yatamannawnahu, kuma ya ce ba za su yi burin ba, kuma ba su yi burin ba har yau. Bi qaulihi ta'ala walan yatamannahu fama tamannahu ahadun minhum, babu wani ɗaya daga cikinsu da ya ce yana burin mutuwar. Wallazi qaddamatu aydihim qatlul anbiya wa takzibuhum wa tabdilut taura, sun kashe annabawa kuma sun wato sun ƙaryata su, wa takzibuhum sun ƙaryata su, wa tabdilut taura, sun ko musanya at-taura, ba su aiki da ita ba, sun musanya abubuwa da yawa a cikin ta. Sai Allah ya ce wala tajidannahum, lalle zaka same su ahrasan nasi, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin, a bisa rayuwa. Ba mai kwaɗayin zama a duniya sai wanda bai yarda da lahira ba. Wanda iya yarda da lahira dama kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabilin, ka zauna a duniya ka annaka garib, kamar kana bako. Ya rayuwar bako take a guri? Kayansa a daure, kullum yana tunanin gobe ko jibi ko gata zan tafi. Au abiru sabil, ko mai ƙetare hanya, haka ya kamata ka zama a duniya. Iza asbahata fala tantazir al-masa, wa iza amsayta fala tantazir as-sabah, wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Nana Aisha, mali walid dunya, ma ana fi dunya illa karakibun istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. To amma su da yake imaninsu da lahira ba shi da yawa, ko ma ba su ba, Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi, zaka samu su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin, bisa su rayu, wa minal ladzina ashraku, sun ma fi mushrikai sha'awar rayuwa. Hatta wanda bai imani da lahira ba, yana bautawa gumaka da itatuwa da ruwa, sun fi shi gurin zaman duniya. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana guri yana fata, law yu'ammaru, ina ma za a raya shi alfa sanatin, shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azab, kuma wannan ba zai nisanta shi ko ya nisanta shi daga azaba ba. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. To Allah ya ce abin ba zai nisanta shi ba min al'azab, daga azaba, an yu'ammara, dan an raya shi shekara 1000, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Ko da zaka rayu 1000, ka ƙara maimaita 2000 a kai, wata ran dai ana nan ana nan za a ce ka rasu, an kai ka kabari. Da ka tsawon rayuwa da gajartata ya dangana ga abin da mutum zai da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duba liman dala umruhu wa hasuna amaluhu, ma dalla ga wanda ya samu tsawon rai kuma ya aiki mai kyau. Sannan na biyu aka ce wala tajidannahum ahrasan nasi, zaka same su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin su rayu. Sai kuma aka ce wa minal lazina ashraku yawaddu ahaduhum, a cikin mushrikai akwai wanda ɗayansu yake gurin law yu'ammaru alfa sanati, wato magana ta zama biyu kenan, su sun fi kowa kwaɗayin su rayu. Sannan a cikin mushrikai kuma akwai mai gurin ya rayu shekara 1000. An ce akwai ta gaisuwa da maguzawa suke a da, sai a ce ish alfa sana. In an zo a haɗu da kai, maimakon kaifa haluk, sai a ce ish alfa sana, ka rayu shekara 1000. Shine ake cewa ranka ya daɗe. Imamu Ahmad an ce a cewa mutum ranka ya daɗe, ya ce in an yi ƙaidinsa da cewa ranka ya daɗe cikin ɗa'a ga Allah, ya ce to ya halatta. Amma kawai a ce ranka ya daɗe, dan ranka ya daɗe sai me? Me za ka yi da ran ya daɗe? Dole a faɗi ya daɗe yana me? Ranka ya daɗe kana me? Ranka ya daɗe kana me?
Za ka ya ce sai an yi ƙaidinsa an ce atalallahu baqa'aka fi ta'atihi ko atalallahu umraka fi ta'atihi. Amma a ce kawai ranka ya daɗe ai shiru, Imam Ahmad ya ce wannan laifi ne. Sai dai a ce atalallahu umraka fi ta'atihi ko fi khidmatil islam ko fi khidmatil din ko ala sunnati wat tauhid, a dai hada da wani abu. Allah ya baka tsawon rai mai amfani. Ranka ya daɗe akan me? Ana me? Kuma dama mai mulki ake cewa ranka ya daɗe. Mu kaga da muka biyo layi masu wa'azi ba a ce mana ranka ya daɗe. Da ake cewa gafarta malam. Me ma'anan gafarta malam? Wai har ka mutu an maka kabari an binne ka, ana maka addu'an Allah ya gafarta ma. Domin wanda ya biyo hanyar wa'azi dama ya biyo hanyar Allah ya gafarta ma. Allah sai dai ya gafarta ma kawai. Saboda kai dama a hanyar lahira kake. Shi sa an haɗu da malami ba a cewa ranka ya daɗe. Me ake cewa? Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta wa malam. Ma'ana malam ya riga ya tafi. Allah ya gafarta masa. Amma shi mulki da yake sai an daɗe ake cin moriyarsa. To duk mai mulki yana jin daɗin kai masa addu'a ka ce ranka ya daɗe. Saboda in rai ya daɗe, kaga za a daɗe ana morar kujerar. Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka. Ita ko kujera da muƙami da kaki ba sa dawwama a hannun wani. Don haka kai ma ba za su dawwama a hannunka ba. Idan Allah ya baka kujera, ka yi amfani da ita kafin ajalinta ya zo ko ajalinka ya zo. Duk kujerar da ka hau sai ɗayan biyu ya faru, ko ajalin kujerar ya zo ko ajalinka ya zo. Ajalin kujerar gwamna 29 ga watan Mai, kamar irin wannan ranar ta yau. To in ta zagayo, duk wanda yake kan kujerar gwamna a Najeriya ko ya ci gaba ko ya sauka. 29 ga watan Mai muke yau. Yau shekara 3 kenan cir da rantsar da shugaban ƙasa. To nan da shekara ɗaya rana ita yau daidai, ku riƙe ku lissafa ku rubuta 29 ga watan Mai. Idan gwamna ya yi tenuwa ɗaya ya yi biyu, to dole sai ya sauka. Kawai matsalar shine zai kai shi 29 ko ba zai kai ba. Amma in dai 29 ta zo, to sai ya sauka ya miƙa wani a gaban jama'a kuma, yadda shi ma aka miƙa masa a gaban jama'a. Idan ko mai tenuwa ɗaya ne, to yanzu yana nan yana ta fafutuka, yana ta fafutuka kafin 29 ga watan Mai rana ita yau shekara ɗaya dindin ya dawo, yana fafutukai ya koma. In Allah ya taimake shi ya koma, shikenan sai ya jira wata 29 ga watan Mai na shekara 4. In kuma Allah ya kawo wani, to shi ma haka zai haƙura ya ɗauka ya miƙa wa wani. Haka dama tsarin yake, da haka ka hau kuma da haka za ka sauka. To haka nan in kujera ce ta aikin gwamnati, ita ce take da tsawon numfashi. A ce za ka shekara 35 ko 60 a rayuwa ko? Sai a ce kai ma sauka. Ni ne wana ce, eh, ni ne famanan sakatare, eh, ni ne darakta wani, eh, sauka. In ka ƙara kwana ɗaya ma sai ya shiga matsala a cikin aikinka. Dole ka sauka. Ka ji yadda rayuwa take. Amma mu kaga kujeranmu ba a sauka. Wannan yanzu shekarar mu 20 muna wannan wa'azin cir, yaushe za mu sauka? Sai ranar da muka mutu wani ya ɗora. Amma ita ba a sauka. Kuma kaga yanzu ana yajin aiki, amma kaga alarama bai yajin aiki ba, ni ma kaga ban yi yajin aiki ba. Saboda shi wannan aikin namu ba a yajin aiki. Ha? In kaki ne ma za a ce shekara kaza za ka yi, ka tuɓe shi ka ba wani. To saboda haka in Allah ya baka mulki, ka dinga tunanin ranar sauka. She kai maza maza kai amfani da damar ka shuka alheri, ka shuka kirki. Ranar da za ka sauka a ga mutane suna kuka, kai kana dariya. Kada ya zama ranar sauka ka kai kana kuka, mutane suna dariya. Kamar yadda wani yake cewa a ranar alkiyama, sai abin nan ne a Ibnu Qayyim yake cewa ka saba wa al'adar mutane. Idan ka shigo duniya kai kuka kake, amma masu ɗaukar jariri ya suke masa? Farin ciki suke, suna dariya, kai kuma kana kuka ana ta. To in za ka fita daga duniya, kai kuma ka fita kana dariya, mutane suna kuka.
Me zai sa ka fita daga duniya kana dariya shine an maka bishara da aljanna. Su ko mutane sun ji daɗin zama da kai, suna kukan rabuwa da kai. To haka ake so. Yau in ka kula abin da ya faru na alaraman nan da ya rasu, in ka kalli fuskar mutane, kowa a cikin damuwa yake. Allah ya ji kansa, ya yafe masa. Inda kun ga sai ake ta cewa da bai shiga motar nan ba, ina ma bai tayar da ita ba, ina ma ya ban mota ce kawai ruwa ya tafi da ita. To duk waɗannan abubuwan dama Allah ya kaddara in ya gama ba da sallah asham zai shiga wannan motar, ruwa zai tashi, shine kuma ajalinsa. Kun ga duk sai aka toshe hankali duka. Wani ya ce ina ma an ɗanyi abin da zai tokare, saboda ƙauna da soyayya, ana ga lokaci bai ba da zai tafi. Amma Allah ya kaddara ta nan zai tafi. Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Domin ya tabbata hadisi, algariku wal hariku wal hadam, idan gini ya rubto maka kayi shahada, idan gobara ta ƙone ka bisa asdar kayi shahada, idan ruwa ya cinye ka kayi shahada. So da haka yana cikin muna fata Allah ya karɓi shahadarsa. Kun ga wannan shine abin da Allah yake zargin Yahudu, cewa suna son tsawon rai, ba sa son maganar mutuwa, ba sa son, saboda gamuwarsu da Allah ba ta da daɗi. Bisa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin a rayu. Wa min allazina asharaku yawaddu ahaduhum, daga cikin mushrikai akwai wanda ɗayansu yake gurin, ko kuma wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin wa min allazina ashraku, sai kai wakafi ana zaka same su, su suka fi mutane kwaɗayin a bisa rayuwa, sun ma fi mushrikai kwaɗayi, sai zama sun fi sauran mutane. Sai kuma aka yi tami daga cikin mutanen ma har da mushrikai, su waɗannan ahlul kitabun sun fi su kwaɗayin rayuwa, sun fi su duniya, san duniya. Bal tu'siruna alhayata ad-dunya, Allah ce ku dai kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tazaruna al-akhirah. Ita mutuwa da Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mutuwan nan da ba kwa so kuke gudu, to fa innahu mulaqikum, ita mutuwar ce za ta bi ku ta neme ku. Akwai wata kissa da ake bayarwa, wani mutum a zamanin Annabi Suleiman, sai mala'ika ya zo fadar Annabi Suleiman, yana shigowa sai kawai ya tsira wannan mutumin ido. Mutumin sai ya tsargu, ya ga wannan mutumin tun da ya shigo bai ɗauke idonsa a kansa ba, yana ta kallonsa. Da ya gama ya fita, sai mutum ya taɓa Annabi Suleiman ya ce wannan waye? Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Ya ce gaskiya ya firgita ni, na ga ya tsira min ido, anya ba ajali na ne ba? Ci to ajalinka ne ya za ka yi? Ya ce duk da haka dai ni da Allah ina so, tunda kana umartar iska ta ɗauki mutum ta kai shi ƙolin ƙolin bayan duniya, don Allah ka sa a kai ni wani guri mai nisa. Ce to ba zai dai hana ka mutu ba. Ya ce eh, shi dai a kai shi. Aka ɗauke shi aka lulaƙa shi, aka ce can wani tsibiri a ƙarshen Indiya, aka je aka aje shi a nan. Bayan ƙanƙanin lokaci kuma sai ga mala'ikan ya dawo. Sai Annabi Suleiman ya ce da ka shigo ɗazu ka tsira ma wannan mutumin ido, ya firgita, ya ɗauka ajalinsa ne saboda yadda ka tsira masa ido. Shine ya ce in sa iska ta ɗauke shi ta kai shi wani tsibiri mai nisa a can ƙarshen Indiya. Sai ce ni ma abin da ya ban mamaki kenan, Allah ya ce in je in ɗauko ransa a ƙarshen tsibirin Indiya, kuma na gan shi a zaune kusa da kai. Shine nake mamaki ya za a iya tafi can in same shi a can. Tunda a can aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke